Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. اليوم يوم الأحد جاءنا إلى هذا المقام الفير ونفتح عليه لواحدة منا التي ماتت، التي كان واحدة من هذه المجموعات المدنجي Foundation for Orphans and Less Privileged. So that here today we are here for offering this for her. It will be sadaqah for her, inshallah. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata.
Masha Allah. Me za ka bayyana wa wannan ƙungiya da wannan aikin alheri da ta zo ta gabatar?
Wannan ƙungiya, abin da zan bayyana mata, Allah saka da alheri. Wannan taimako da ta yi mana, Allah Ubangiji ya ƙara horiya gaba ɗayanmu.
Amin.
Allah kuma ya ƙara musu buɗi musu masu yin wannan aiki.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Yawwa, bakin.
To masha Allah. Ai kai ma za ka yi magana. Cikakken sunanka. A wane gari kenan? A wace ƙaramar hukuma? Wace jiha kenan? Me za ka bayyana wa wannan ƙungiya da kowane irin farin ciki za ka bayyana da wannan abu da
Wannan ƙungiya, Ubangiji Allah ƙara buɗe, kuma Allah ƙara arziki.
Amin. Amin, amin.
Wannan kuma gaya wanda Allah mata cikawa, Allah ya sa gafarta mata.
Eh. Amin. Amin.
Kuma dole ƙoƙari, kuma Allah ƙara albarka, ƙara buɗe, saka da alheri.
Amin. Amin. Yawwa.
Ni ma yau na zama wani abu, ni ma yau zan yi mata abin da sai na taimake ta. To haka ake son rayuwa, kun gane ko? Kaga alhamdulillah kenan in an tausaya maka, kai ma ka tausaya ma wanda zai zo nan gaba. Kai ma kuma Allah zai tausaya maka. Ina fata kun gane. Sannan karatu da kuke yi, ku ci gaba da yin sa bila haddin wa bila haddin. Ku ta yi, ku ta yi. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi min al-mahdi ila al-mahd. Shi neman ilimi wato daga inda aka haife ka tun kuna yara ɗin nan, to tun yanzu ake so mutum ya sa niyyar neman ilimi da na boko da na addini. Ka iya turanci, ka iya larabci. Kuna ji? To in ka iya larabcin, dama kun san shi larabci ma shine yaren da za a tashi da shi alƙiyama a ta magana da shi.